Littafin Zubaida, littafi na huɗu. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce cikin littafi na huɗun, kasancewar labarin na da yawa. A littafi da ya gabata dai mun tsaya ne kallon yanayin gidan kawai take, wani uban ƙara ta sa game da durƙusawa a wajen. Labib da yake tsaye ta windon ɗakinsa yana hango ta, wayarsa ya ciro ya shiga neman layin Salim. To alhamdulillah, a littafi da ya gabata, wato littafi na uku, inda muka kwana kenan. Don haka nake cewa godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na uku, na shigo cikin littafi na huɗu. A halin yanzu kuma za mu ɗora daga nan dai inda muka kwana domin jin me zai faɗa wa Salim da yadda kuma lamarin zai kaya tsakaninsu. Sai mu garzaya a zuwa cikin littafin wadda Samina Aliyu ta rubuto muku shi, yayin da ni kuma mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi. A madadin Samina Aliyu da ɗan Hamza, ni mai nishaɗantar da ku nake cewa ai sauraro lafiya. Wannan kenan. To daga ɓangaren ana ɗaga wayan sai, "Hello guy, kana ina ne?" Daga ɗaya ɓangaren Salim ya amsa, "Ina gidan su Kausar, akwai wani abu ne?" "Ai gaskiya akwai wani abu, mu haɗu a kamfanin nan, yana da kyau mu san abin da za a yi. Wannan mun abin yana so ya zama matsala fa." "Ok, me ke faruwa ne?" Gajeren tsaki Labibu ja kafin ya ce, "Salim, akan wannan yarinyar ne." Ya ce, "Yar ƙauyen nan ne?" Ya ce, "To in bar da ita wace ce zan maka maganar ta? Ka bar ma maganar kowace a gefe, ka gane? Uncle ban san me yasa ya ɗauko wannan abubuwan ba, ba zai iya ɗaukan wannan issue shi kaɗai ba fa. We need to talk kafin abubuwan nan su caɓe mana. Wannan matan yayan natan za ta zame mana sabon matsala. Ni ba ma wannan ba ma, ban ma san me yasa uncle ya kwaso su ya taho da su ba." Miƙewa Salim ya yi kana ya ce, "Okay fine, ka kira Tarik ka masa bayani mu haɗu a kamfanin." Daga nan haka ya hanging na call ɗin. Furzar da iska ya game da furta, "Matsala." A daidai nan Kausar ta ƙariso riƙe da ƙaramar tire a hannunta, da mamaki take bin shi da kallo ganin ya miƙe ya ɗauki key motarsa. Ajiye tire ɗin nan ta yi a saman tebur kafin ta bi shi da kallo. Murmushi kawai ya yi kafin ya ce, "Sweetheart, I'm sorry. I'm sorry, but I really need to go." Bata fuskanta ta yi sosai kafin ta ce, "I don't get you. You mean you leaving right now? Haba, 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 me ke damun ka ne? Kwanaki biyun nan ban gane maka ba kwata-kwata, kana wani irin yanayi. Tun jiya ka dawo baka zo ka ganni ba. Amma a yanda kake yi ne ma na ɗauka na yi maka uzuri, da zaran ka so ka iso za ka zo ka ganni. Amma ko yaya shi kenan baka zo ba. Da muka yi waya ma ban gane kanka ba kwana biyun nan. Tell me please, is something bad to you? Run." Ƙaƙalo murmushi ya game da sau ƙarisowa dab da ita, hannayenta ya riƙe kafin sai, "Sweetheart, kar ki sa wani abu a ranki, kawai dai akwai abin da zan je ne, babu abin da ke faruwa sai zallan soyayyarki. Daddy ne ya kira ni, kuma kiran na gaggawa ne. You know how businessmen are always busy." Hannunsa Kausar ta kalla ba ta ga zoben nan ba. Ɗago ido ta sake tana yi masa wani kallon tuhuma kafin ta ce, "Where is your ring?" Kirjinsa ne ya ba da wani irin ras, da sauri ya saita kansa kafin ya ce, "Na cire shi ne lokacin da zan yi wanka, ba idan na je gida zan saka." Cikin rashin gamsuwa ta ce, "Excuse me, me kake nufi? Wannan zoben shine fa na promise, ba za ka taɓa cire shi ba komin yaya." Ya furzar da iska kana ya ɗanyi wani irin yanayi lokacin da wayarsa ta soma ƙara. Da sauri ya saka ta a silent kafin ya kalle ta ya ce, "Da Allah ki bar wannan maganan Kausar. In dai akan zobe ne, muna nan kawai. Mu fa ba haka abin yake ba, mu a nan ƙasar ba auren zobe muke yi ba. Kawai al'ada ne, kin riga kin ɗauki ɗabi'un Turawa ne na wancan wuraren, but it is different. Ki gane mana. Abin da yake da muhimmanci is that I love you with all my heart and I mean it." Ɗan kallon agogon sai kafin ya ce, "Dad is waiting for me, I will give you a call. Love you, take care." Daga nan ya fice ba tare da ya ji ma me za ta ce ba. Kallo ta bi shi da shi har ya fice cikin gida. Kausar ta wuce jiki a sanye, haka kurum ta ji wani abu na shirin faruwa tsakaninta da Salim. Ƙura ma ya Hadiza ido ta yi a ɗaya ɓangaren kuwa tana binta da kallon mamaki. Bata yadda ma da abin da take jin nan ba ne, hawaye ne ke bin kuncinta. Ta san ta sa bayan hannunta ma mara ciwon nan ta goge kafin ta soma faɗi, "Me yasa, me yasa kika ɗauko ni daga mahaifata kika kawo ni nan wajen? Me yasa ba ku bar ni na mutu ba? Me yasa ba ku bari an binne ni a gefen iyayena ba? Me yasa kuka rabo ni daga garin masoyina? Shin kuna tunani zan ci gaba da rayuwa ne?
Shin kina tunani ni Zubaida har akwai sauran rayuwa a gaba wadda zan yi? Babu ita. Mutuwa ta fiye min komai a wannan lokacin. Tsawon da Hadiza ta daka mata ne ya jawo hankalin su Momi da Anna baki ɗaya suka nufo shashin da suke inda suka sauke su Zubaida. Janta Hadiza ta shiga ta yi tare da faɗin, babu inda zaki tafi, a nan zaki tsaya ko zaki ci gaba da rayuwa. Ba yadda zaki, in ma mutuwa ne a nan zaki mutu. A zuciya Zubaida ta fisge hannunta daga riƙon da Hadiza ta mata, babu alamun tsoro yanzu a tattare da ita take kallon ta, cikin ɗaga murya take faɗi. Duk laifinki ne, duk abin da kika yi mini ya ishe ki. Is this all you can do for me? Iyakacin abin da zaki min kenan? Ki amince ki biyo waɗanda suka lalata mini rayuwata, kana suka durƙusar da rayuwar yarinyar da bata ci musu komai ba, bata sha musu komai ba. Idan ke ce Zubaida hakan ta faru da ke, me zaki a rayuwa? Shin ya zaki je? Wani mataki zaki ɗauka? Tsawon shekaru kina azabtar da ni tare da wulaƙantar da ni da wulaƙantar da Hammana saboda laluran da ke tare da shi. Daidai da rana guda ban taɓa saɓa miki akan abin da kike umarta ta ba. Shin abin da zaki saka min da shi kenan saboda tsabar rashin imani? Da mugun mamaki Hadiza take kallon Zubaida, ta canza baki ɗaya ta koma tamkar ba ita ba. Lokaci guda kuwa ta soma huci tana wani irin yanayi. Ganin su Anna sun shigo ta fara borin kunya. Ɗaga mata ɗaga hannun Zubaida ta yi kafin ta ci gaba da faɗin, ki kula, ki kula. Kin ƙi kula da ni tun ina ƙaramar yarinya. Kin kyauta wa kanki. Ba abin da kika yi mini wadda zai sa in yi wani abu, amma ba komai, zan ce Allah saka miki da alkhairi na abin da kika mini. Allah ya biya ki da abin da kika yi mini daidai gurgudun shi. Na sani ni da Hamma duk muna ƙarƙashin kulawarki. Kin kyauta wa kanki, amma fa ki sani Allah yana ganin komai, kuma a yanzu mutuwata ta fiye min komai. Da ɗingishin ƙafanta ta ja ta koma ɗaki game da rufewa. Bugun duniya Hadiza ta yi Zubaida ta ƙi buɗe ƙofa. Ta tafi can ƙuryar ɗaki tana kuka mai tsumare. Momi jikinsu a sanye suka koma shashinta, yayin da Anna take tsaye a wajen tamkar gunki. Abu guda Zubaida ta faɗa wadda ya mugun ɗaga musu hankali. Kika kawo ni wajen waɗanda suka lalata min rayuwata. Kalmar da Anna ta yi ta nanatawa kenan. Abin da ya kulle mata kai kenan, ta kasa fahimta. Jiki a sanye ta wuce ɓangaren su tana tunanin lamarin nan. Daga yadda take tsayen nan ne, daga yadda yake tsaye ya gama jin komai da ke faruwa ga baki ɗaya a gabansa komai ya faru. Zuciyarsa ta ci gaba da zogi da raɗaɗi. Shin haka zai tsaya yana ji yana gani rayuwarta ta ƙarisa lalacewa? A fili ya furta, "No, no, no, ba zai yiwu ba." Da sauri ya juya ya fice bakin gate ɗin nan. A ƙofar da su key holders suka haɗu su huɗu, su ukun su duka. Salim ne ya soma fitowa daga cikin motarsa kafin Labib da Tarik su fito. Dama tare suka zo bayan ya kira Tarik. Security ne suka ƙariso suka karɓi key motocinsu, suka ƙarisar da motocin parking space, sannan suka shige cikin kamfanin ɗin nan wanda yake na glass ne tamkar a Turai yake. Guys, ni fa ina gani fa na fara nadamar abin da muka aikata ma yarinyar nan. Wallahi kuwa, wallahi my dad is totally mad at me, cewar Tarik yayin da suke ƙoƙarin shigewa cikin lifta. Salim ne ya gajeren tsaki kafin ya ce, ni dai abin ya soma damuna ne saboda Kausar ta fara tunanin akwai abubuwan da ke faruwa. Tsaki Labib kafin su isa floor ɗin da Daddy suke, kafin ya juya ya dube su ya ce, wannan abubuwan da abubuwan damuwa, ni kuma me kuke tunani a kaina? Ni fa ina magana ne akan iyayenmu da kuma matsalar da iyayenmu da suka ɗauko yarinyar nan suka kawo ta nan in the face. Abin nan bai yi ba. Gaba ɗaya suka haɗa kansu suka ce haka ne. Duk yanda suka wuce gani suke kamar su ake kallo. Haka suka kasance tamkar ba yaran da su ƙi family ba, yara masu ji da kansu da ƙarfin arzikin iyayensu. Sakatariyar Daddy ta ɗan dube su cike da risina ta ce, "I'm sorry, but Mr. President is at the middle of a meeting right now. You can see him. You can't see him now." Gabansu ne wani irin bugawa da ƙarfi. Labib ya dube ta game da buga tebur ɗin nan wanda ya sa sai da ta zabura. Kwanto da kansa kawai saitin fuskar ta yi. Nan take ta miƙe tare da faɗi, idan har kina buƙatar ki samu kanki da kuma nutsuwarki, go and tell him we want to see him right now.
Da ƙarfi ya ƙarisa maganarsa kafin ta miƙe ta ce, "Okay, okay, okay, sir." Ta wuce zuwa conference hall ɗin nan da suke. Ana tsakiyar meeting sakatariya ta kawo masa saƙo. Furzar da iska ya yi cikin ransa ya ce, "Wa'annan yara want to kill me. Excuse me." Kawai excuse ya ɗauka, kana ya alama ma lauyansa Barista Munir akan cewa ya biyo bayansa. Babu musu ya miƙe ya biyo bayansa. Babban falon da ke cikin ofishin nan suka ƙariso, shigarsu ne daidai da banko ƙofar, wadda hakan ya ja hankalinsu baki ɗaya. Cikin wani irin yanayi suke dubansa. Barista ya saurin faɗin, "Menene ya kawo ka nan? Talakawa waɗanda ba ku iya magana ba?" Daddy ya girgiza kai kafin ya ce, "It is not all. Ba laifinsa ba ne. I have to take it. Zan san me zan yi a kai. Dole zan ɗauki stupid security waɗanda za su yi maganin wannan yaron. Dole zan san me zan yi a kai. Alhaji Kasim, yana da kyau mu yi magana kafin fa lamarin nan ya kai mana yadda ba shi bai." Ƙarshe magana yana nuna su Salim da tuni sun sha jinin jikinsu. Kallon mamaki suka bi sa da shi. Alhaji Kasim ne ya dube su kafin ya ce, "Yana da kyau ku nutsu tukunna, ku bani lokaci." Labib ya kalli uncle nasa, "Kamar me kenan? Musan magana muke da kai." Ya bi bayan sai fice. Jalal ya dubi Barista Munir da yake zaune a saman ɗaya daga cikin kujerun wurin nan wanda aka ƙawata falon da su kafin ya ce, "Kai fa barista, ai sai ka ba mu wuri ko?" Dakatar da shi Alhaji Kasim ya ta hanyar ɗaga masa hannu kafin ya ce, "Boy, ko me za ka faɗa, ka faɗa min a gaban lauya na ne wannan. Ni da shi babu shamaki tsakaninmu, so just go ahead, talk." Ƙarisowa cikin falon ya gami da zama bisa kujera mai kallon na Alhaji Kasim, tuni idansa suri ne, zuciyarsa ta shiga masa zafi da raɗaɗi na abin da zai faɗa. Ba shi da wani zaɓi bayan wannan ɗin. Barista ne ya katse masa shirunsa da faɗin, "Jalal, ba mu da isasshen lokaci fa. Mr. President is a busy man, so ka yi abin da ya kaka da wuri." Sai da ya furzar da wani iska daga bakinsa kafin ya ɗago da idanunsa yana duban su, kana ya ce, "Zan aure ta." Daga nan shiru ya biyo baya, bai ƙara cewa komai ba, sai faman murza hannunsa yake, jijiyoyin kansa duk sun tashi sun yi ruɗu-ruɗu, hakan kuwa idanunsa sun koma ja. Surprise! Da mamaki suke kallonsa. Fara'a ne cika fiskokinsu, mission ɗinsu zai tafi daidai. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa suka taho da su, domin sun san muddin Jalal ya aure ta, to magana ta rufu har abada, babu abin da zai sake tono ta. Kafaɗan Jalal Alhaji Kasim ya shiga bubbuga a hankali kafin ya ce, "Now you prove to us. Ka yi mana abin da ya kamata kuma ka cika mutum na ƙwarai da zai taimake ta. Ka yi komai, da ka yi gigin kai report da shi ne ka cuce ta kuma ka cuci kanka, domin ba za ku taɓa kasancewa tare kai da ita ba. Amma a halin yanzu ka kawo ƙarshen komai, abin da za a yi kenan. Yana da kyau mu gama komai baki ɗaya. And your poor mother, ba za ka rasa ta ba ita ma." Jalal ya dube shi da kyau. Har zuwa lokacin bai ce musu komai ba, sai kallon gefe da yake wani irin takaici da ƙuna da yake ji. Alhaji Kasim ya ma barista da ido ce. Barista ya ɗauko rubuta masa kuɗi mai yawa ya ce, "To gashi, ka je ka nemi komai da komai da gida, ku yi komai ga baki ɗayan ku, ku zauna a can ku tare." Bai gama rufe baki ba Jalal ya miƙe yana masa mugun kallo kafin ya ce, "Ba na son komai daga gare ku. Auren Zubaida shi kaɗai na tambaye ku, saboda a halin yanzu ku kuke da iko da ita, tunda ku kuke da ikon komai a gare ta." Murmushin bosawa suka yi baki ɗaya kafin Alhaji Kasim ya dubi barista ya masa ido ido. Kallo suka bi shi da shi wadda tuni ya fice. A face falo su ya hango su Salim suna zazzaune, harara ya bi su da shi ɗaya bayan ɗaya kafin ya miƙe da sauri ya nufe shi. Jalal Labib ne ya biyo Jalal, kafin ya isa gare shi ya wuce kawai. Alhaji Jamilu da Alhaji Maina, wato daɗin Tari kenan, inda suka ƙariso falon after the meeting domin jin me ake ciki. Alhaji Kasim ya ce musu kar fa su damu, zai kula da komai. He can take care if anything, everything. Kallon su kawai suka yi, amma sun san lallai kam Alhaji Kasim zai iya komai domin ya ga ya kashe maganan nan. Alhaji Jamil ya ajiye masa document ɗin nan akan tebur kafin ya ce, "Kamfaninmu tana cikin risk, tana fuskantar karyewan tattalin arziki. Za mu iya rasa abubuwa da dama sabida abin da ke faruwa. Dole ne za a fitar da wasu abubuwa. Gold ɗin da aka fitar zuwa Switzerland akwai matsala.
A zabure miƙe yana kallon ƙanin nasa, tuni ya cire hular kansa ya fara fifita duk da sanyin esin da ke kaɗawa a falon. Jamil, ya aka yi suka gane zinarin bogi ne wannan da muka fitar? Jamil, ba za mu ɗauki wannan ba fa, you need to do something. Gaba ɗaya kamar za su zuzuce, kamar zai zauce haka yake magana. Wayar sai ya ɗaga ya kira sakatariyar, sai ya ce ta yi masa shirin komai da meeting da Marafa Group of Company. Barista da Alhaji Jamil sai kallon su suke yadda ya zuzuce lokaci guda. Kallon su Alhaji Jamil ya yi kafin ya ce, "Ka kira duk wani bankin da ka sani ka karɓo aron kuɗi kafin business ɗinmu da Marafa Group ya haɗu. Ba za mu iya losing na wannan abubuwan ba, idan har muka yi haka da matsala." Alhaji Jamil ya dube su da mamaki kafin ya ce, "Bashin banki kake magana fa? Ka san bai ƙarisa ba ya tare shi Alhaji Kasim ya ce, "Haba Jamil, so kake mu rasa kamfaninmu ne ko kuma biliyon nawa ka sa hannu ka karɓa? Idan ya so ɗaya daga baya ba sai mu wanye da su ba. Amma ya kake gani yau idan baba ya taso ya ga kamfanin nan ya sha wuya a kansa, kamfanin da ya sha wuya a kansa, ‘ya'yansa sun bar shi ya lalace, sun kasa maintaining nasa? Please brother, just do as I say for the sake of Allah." Ina da suƙi holders. Furzar da wani iska Alhaji Jamilu ya yi kafin ya riƙo hannun ɗan uwansa ya ce, "Yaya kenan? Zan yi abin da ka ce." Ya tashi ya fice. Yana ficewa kuwa Alhaji Kasim da Barista Munir suka kwashe da dariya har da tafa hannu. Barista ya ce, "Mr. President, baka da kyau." Alhaji Kasim ya yi murmushi ya karkaɗe yana karkaɗe biron da ke hannun shi ya ce, "Ku bar shi ya karɓo aron kuɗin. Let him borrow the money. With that, dole zan juya shi yadda nake buƙata completely." Dariya suka sake yaɗi da tafa hannunsu. Allah sarki. To mu waiwaya can ƙauyen Dukku mu gani. A can Dukku kuma, inna, wai har yau babu wadda zai ce mini ga yadda Zubaida take? Ya tambaya a karo na biyu. Ajiye rariyan da take tankaɗe a hannunta ta kana ta fuska a ɗaure kafin ta ce, "Baba wurin." Dama da haka take kiran shi ba Umar ba. Har sau nawa zan faɗa maka, ni ma ban san takamaiman masaniyar yadda suka tafi ba. Iyakacinta dai ina ji dai a cikin gari dai na ji dai kawai yadda ka ji na faɗa maka. Ba da kanta ta yi hakan ɗin ba gabaki ɗaya. Iyakar abin da ya zo mini na baya kuma ce min aka yi ta ba da kanta ga yaran masu kuɗin nan ne da suka zo. Bayan sun gama lalata ne suka tattara suka bi su garinsu, cewa suke yi da masu kuɗi masu kuɗin sun saye su tun da dai yaransu sun gama lalata da ita. Ta iya yiwuwa ma sun tafi su ci gaba da lalata da ita ne suna biyan su. Girgiza kai yayi, idanunsa yayi ja tare da faɗin, "Inna, ni na san ƙarya ne aka mata, wannan sharri ne. Zubaida ba za ta taɓa yarda ta ba da kanta ga wani namiji ba, ba za ta taɓa bin masu kuɗi ta bar ni ba. Na san Zubaida tana sona." Babba ne ya fito daga kewaye ya tarar da zancen. Ajiye butar hannunsa ya game da zubar da ruwan da ke bakinsa kafin ya juyo yana mai yi wa Umar mugun kallo kana ya ce, "Wato har yanzu ba za ka daina maganar wannan yarinya ba ko? To idan baka sani ba ka sani, maganar mahaifiyarka wadda ta faɗa maka gaskiya ne. Idan ba gaskiya ba ne ai da suna nan da za su mana sallama kafin su tafi, musamman ma ita Zubaida, tunda akwai baiko a kanka, baikonka a kanta." Idanunsa ne suka ciko da ƙwalla, da sauri ya miƙe shige ɗaki game da kulle kansa. Da gaske ne kenan Zubaida ta bar shi saboda wani? Take ya tuno da sanda take aikin wuni guda a gidan Alhaji da Suƙi, ya tuno da kallon da wani saurayi yake mata, ya tuno da yadda ita ma ta masa murmushi. Tabbas kowace mace ma za ta iya barin masoyinta akan wannan saurayi saboda ya haɗu ba kaɗan ba, bayan ruwan kuɗi kuma ga kyau. Share hawayen da suka zubo masa kawai yana jin zuciyarsa na masa ƙuna. Ba zai iya barin Zubaida ba, ba zai iya rayuwa babu ita ba. Dole zai fice ya neme ta, dole ya dawo da ita gare shi, domin kuwa tabbas Zubaida mallakinsa ne. Iyalle ne ta dubi ƙawarta Shafa ta ce, "Ke mutuwar son Umar," wanda take mutuwar son Umar amma bai san tana yi ba, ta yi murmushi kafin ta ce, "Shafa, kwantar da hankalinki, Umaru kan kin samu kin gama. Ni nan da kika ganin nan ni ne na kitsawa Hadiza da Hadiza yadda za ta yi. Bacin haka kuma ina ma ta ga kunyar da za ta yi tunani. Ni da kika ganin nan fa duk abin da nake so da ke kawai ki san yadda zaki yi ki sai zuciyarsa, tunda na ga har kusan mutuwa ma kika yi sanda yayi baiko da Zubaida."
Shafa ta yi wani murmushin jin daɗi don yanzu ji take tamkar sarauniyar mata tunda Zubaida ta tafi, kafin ta ce, "Ai wallahi baki ji daɗin da na ji bane, yanzu kika tabbatar min da ke ɗin yayata ce. Umar kuwa dole zai so ni tunda wancan mai kama da aljanan ta yi gaba." Dariya suka yi tare da harɗe hannu suka kashe. To shikenan. Har yanzu dai a cikin garin Gombe, a cikin fada masarauta. "Abba, barka da warhaka," cewar Zahida yayin da ta ƙarisa kusa da mahaifin nata. Murmushi ya yi mata mai fidda ƙwarjininsa kafin ya ce, "Barka gimbiya, ƙariso mana." Ya matsa mata gefe da tuntunan ta ɗan gida. Ta ƙariso game da zuwa zama dab da shi, hannayenta ya riƙo game da sumbatar su kafin ya ce, "Allah ya miki albarka diyata." Murmushi tai tana mai kallon mahaifin nata wadda a kullum cikin tausayinsa take saboda damuwan da bai bar shi ba har yau ya kasa mancewa. Ta soma sama da shekaru 24 kenan. Nan gyaran murya Zahida ta yi kafin ta kalli tangame mai hoton jaririn da ke manne a duk falon gidan nan akwai hotonsa kafin ta ce, "Abba, me yasa ba za a cire hoton nan ba tunda na ga ɗaga muku hankali yake, musamman ma kai da Madaki? Sannan ya mutu. Abba, ina ga ajiye hotonsa a falon nan babu wani alfanu." Girgiza mata kai yayi, idanunsa na ga hoton kafin ya ce, "Zahida, yayanki bai mutu ba. Ina da tabbacin hakan, ina ji a cikin jikina ba mutuwa ya ba. Wata rana Allah zai haɗa ni da shi, ina ganin sa kullum a mafarkina. Sannan kuma Suhaima tana faɗa min a cikin mafarki ɗanmu yana da rai, sannan ta bar min amanarsa. Duk ran da na haɗu da shi ba za ki wani abu ba." Baki Zahida ta sake tana kallon mahaifinta wadda ba don jinin sarauta da yake yawo a jikinsa ba da sai ta ce tabbas kwanyarsa ta kusan samun matsala. A hankali ta miƙe zubur da zummar barin wajen, ta san mai martaba muddin ya soma waɗannan batu to a ranar haka zai wuni bai fita fada ba. Ummi da take maƙale jikin labule tana kallon su, zuciyarta na mata zafi. Shin wannan wani irin yaro ne, shekara 20 da nawa, wai a ce mai martaba ya bai mance da shi da uwarsa ba, gashi har yau tana yana tuna su, gashi har yau bata cimma burinta na mallakar ɗa namiji ba wanda zai kasance magajin sarki. Da wannan kunci ta juya ta nufi shashinta ba tare da ta shige ɓangaren mai martaba ba. Zahida kuwa tana komawa ɗaki, wayarta ta ɗauka ta hau Facebook domin abokan hiranta kenan, amintattun bayanta guda biyu, kasancewar kullum a killace take wuri guda ba ta fita ko da ƙofa. Hira ta soma yi da ƙawayenta waɗanda ba su fi kwana 2 da haɗuwa ba. Hira ne ya yi daɗi sai da aka koma kawai da waya. Wannan kenan. A can garin Abuja kuwa matashin saurayi ne wanda aƙalla ba zai haura shekara 35 ba waɗanda zuwa da shida, inda ya shigo falon cikin shigarsa irin na bodyguard, baƙaƙen kaya ne daga sama har ƙasa, idanunsa manne da baƙin tabarau. Cike da risinawa ya miƙa wa ogan nasa saƙon da ke hannunsa. Alhaji Kasim ya murmushi. Take ya miƙa ma ogan nasa abin nan face folder, ɗaukowa ya ne fara buɗewa. Da ya dubi document ɗin, murmushi yayi yana kallon takardun kafin ya kalli Alhaji Kasim ya ce, "Everything is perfect. Gaskiya yaron nan ba za mu yi wasa da shi ba, ya san kan aikinsa. Ka duba ka ga yadda kamfanin nan komai inda ya mana signing ɗin Alhaji Jamil tamkar shi yayi." Alhaji Kasim ya yi wata murmushi kafin ya ce, "Barista, I know what I am doing. Na san irin mutanen da nake aiki da su. Wannan yaro Faisal da ka gan shi is very talented. Ba za mu bar shi ya tafi a haka ba, dole ne na ja shi a jikina sosai. Yanzu abin da nake so da kai shine ka yi komai da ya kamata na waɗannan document ɗin nan da wadda ya signing nan na karɓan bashin banki. Kaga idan ka yi komai da komai a conference meeting, babu wanda ba zai yarda da sa hannunsa ba ne. Daga nan kuma mission ɗinmu na mallakar Dasuki Holders ya kusa zama successful." Dariya suka fashe da shi kamar ba manyan mutane ba. A tare suka miƙe suka nufi waje. Barista na biye da shi a baya inda yake ɗauke da yan rabar ya raban 500 500 a rufe a envelope. Kai tsaye kawai shashin su Jalal suka nufa. Anna da take tsaye tana kwasan shanya ta ji sallamar su, cike da mamaki ta bar abin da take ta ƙariso tana amsa sallamar. Mamaki ne ya hana ta gaishe su, da ƙyar ta lalumo kalamai masu sannu, kalmar sannu kawai ta yi musu, sun lura da hakan ɗin. Anna ta yi musu iso har zuwa suka shigo, shimfiɗa aka yi musu, bata daina mamaki ba. Bayan sun gaisa ne Daɗi ya gyaran murya kafin ya soma magana. "Hannatu, na san zaki yi mamakin ganin mu a ɓangaren ki, to magana ta gaskiya about your son Jalal." Dago ido ta yi tana duban su kafin ta ce, "Lafiya Alhaji, me ya samu Jalal ɗin?"
Dadi ya ɗan ja fasali kafin ya ce ya ci gaba da faɗi. Jalal yana ofis na ɗazu, ya je ofishina ya a wani maganan da ya samu ya zo mana da shi, serious matter ne. Ban san ko kin sani ba, saboda na ga tun da abin nan ya faru kin yi iya ƙoƙarin ki wajen kula da yarinyar nan. In short da ke kika saving na rayuwarta. Ga baki ɗaya ya kulle kan Anna, ko kaɗan bata gane me yake nufi ba ko kuma ina ya dosa. Murya cike da damuwa ta ce, Alhaji, sai dai ban gane me kake nufi ba akan wannan maganganun naka da ɗana. Ya yi maka wani abin ne? Dadi da barista suka kalli juna. Barista ya gyara murya ci gaba da faɗin, tabbas baki da masaniya akan abin da ke faruwa, amma yanzu ya zama dole ki sani tunda abin ya kai ga aure. Dama Jalal ya ɓoye miki ne. A gaskiyar magana shi ya ma yarinyar nan Zubaida fyaɗe, wadda haka ya sa Alhaji ya taimaka musu da tunda ba su da kowa. Jalal ba shi da kowa sai shi. Kamar almara take jin wannan maganar, ƙirjinta na bugun da ƙarfin gaske. Ta san Jalal manemin mata ne, amma bata taɓa kawo zai iya wa yarinyar nan fyaɗe ba. Hawaye shiga zarya a fuskanta. Alhaji Kasim da damuwar wannan furuci ya nuna ƙwarai a fuskar shi ya ci gaba da faɗi, Hannatu, ke da Jalal da ƴan duk ƴan uwa muka ɗauke ku, musamman ma Jalal, ɗana na ɗauke shi, ba zan taɓa ganin shi a wani hali in ƙyale shi ba, domin ko saboda su Salim daidai na ɗauke shi da shi da su. Sannan laifin da ya aikata ya yi ne da wani dalilin da ya sa na amince zai hakan ɗin, ya amince zai auri yarinyar domin su rufa wa juna asiri. Barista ya ajiye kuɗi a gabanta ya ci gaba da faɗi, yau da daddare insha Allahu za mu ɗaura auren su. Ga wannan Jalal ya amfani da shi domin neman muhalli. Kasa magana ta yi har suka fice suka barta. Ido ta ƙurawa kuɗin nan lokacin da idanunta ke zub da hawaye ta fara faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fyaɗe, fyaɗe, Jalal ɗinta ya yi raping ɗin Zubaida. Hannu ta sa ta goge hawayen nan ta ɗauki. Duk da ba ita ta haifi Jalal ba, tana mai masa so irin wanda uwa ke wa ɗanta. Ta ya za a yi ta bari rayuwar shi ya lalace? Burinta kawai Jalal ya zama ɗa na gari, amma gashi ya kasance akasin haka. Kaito, kaito, kaicin rayuwa irin wannan. A yanzu komai ya fara dawo mata daki-daki tun daga ranar bikin sunan ranar tun daga ranar bikin saka ranar Salim. Ta tuno da Jalal yadda ya tambaye ta sunar yarinyar da suke tare, ta tuno da kallon da yake mata, ta tuno da yadda hankalinsa ya tashi lokacin da Zubaida take asibiti. Wannan dalili haka kenan, me hakan ke nufi? Kamar yau bata gane kansa ba. Ta tuno da yadda ya ba da jininsa ga Zubaida, ashe dama saboda ya san laifinsa ne dole zai damu. Maganar Zubaida na ɗazu ne ya dawo mata kunyarta yadda take faɗa wa Hadiza, kika kawo ni wajen mutanen da suka lalata min rayuwa. Tabbas da Jalal take shine komai ya tabbatar mata shine tunda ta ga su Alhaji sun yi haka sun sani. No wonder bai mata magana ba, no wonder kai tsaye ya samu Alhaji ba tare da saninta ba. Darussa da dama zuciyarta take ta dirsa mata, zuciyarta na mata ɗaci. Suna fita daga shashin su Jalal suka nufi shashin da aka ba wasu Zubaida suka zauna. Har lokacin a buɗe take, ƙofar na nan tana kuka. Hadiza na ganin su ta miƙe tana washe baki tare da gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta gaishe su har tana tuntuɓe inda suka zauna a wajen kayan da Zubaida take ta yi watsi da su. Gaba ɗaya suka sakar mata murmushi suka tambaye ta Zubaida. Ta soma jero musu ƙarya da gaskiya na abin da Zubaida ta yi da wadda ba ta yi. Barista ya furzar da iska domin bai zaci yarinyar za ta zame musu matsala haka ba. Barista ya sake tambayar Hadiza ina mijinta, ta bashi amsa da faɗin sun fice ganin gari shi da Kamalu. Alhaji Kasim ya murmushi ya ciro wayar sai ya dialing na wani namba ya kara a kunne. Hello James, ka shigo cikin gidan nan, ina neman ka. Barista ya zai zo direct naka yadda nake. Daga ganin haka kawai ya zo ya kawo shigo da komai. Jin kaɗan wani murtuƙeƙen mutum ya shigo da baƙaƙen kaya na tabarau, daga gani ba sai an ce maka bodyguard ba ne. Suka shigo tare da barista. Dadi ya dube shi kafin ya ce, James, na san kana da makullin ɗakunan gidan nan ko? I want you to open this door right now. James ya risina kafin ya ce, consider it an gama kawai sa. Kafin ka ce mai James ya buɗe ɗakunan nan har wadda Zubaida ke ciki. Tana ganin su ta sa wani ƙara ta shiga tattaro kayan nan tana rufe jikinta da shi. Tsayawa suka yi ta ƙure can ƙuryar ɗaki jin jikin garu bandarwa ba abin da jikinta ke sai faman cije baki take tana kuka mara sauti. Alhaji Kasim da James ido suka zuba. Take James ya ciro ƙaramar bindiga a cikin suit ɗinsa ya nuna kanta da shi. Cikin muryarsa mai cike da tsoro ya ce, ki yi min shiru ana.
Daɗa manna jikinta ta yi game da rintse idanunta wadda yake jike da hawaye. Alhaji Kasim ya durƙusa gabanta game da ƙura mata ido, hannunsa ya ɗago zuwa fuskarta. Wani irin kirma jikinta ke yi a hannunsa, yake jin wani yanayi tamkar garwashin wuta hannun da ya ɗora mata take ji. Ƙara ta sa game da ƙanƙame jikinta waje guda, muryarsa a daƙile a dake ya ce, "Kalle ni nan." Bata kalle shi ba sai rintsa ido da ta ƙara yi saboda tsorata da ta yi. James ya kwaɗa mata bindigar a tsakiyar kanta. Haka yasa ta buɗe ido babu shiri. Da ƙarfin gaske James ya ɗago ta game da miƙar da ita, miƙar da hannayenta. Jin ba za ta daina kuka ba yasa ya ɗaure bakinta da wani farin ƙyalle, yana riƙe da ita ya ɗago ta tana facing ɗin Alhaji Kasim. Barista ya yi wani murmushi kafin ya ce, "Yarinya, ki ba da haɗin kai ki samu ki tsira." Bata kalle su ba sai hawayen da ke zuba daga idanunta. A zuciya Daɗi ya finciko gashin kanta da ƙarfin gaske game da hankaɗa kanta. Kallonsa kawai take da idanunta da ke zub da hawaye. Daɗi ya ci gaba da faɗin, "Idan kika bi umarni na kin tsira, shashashar banza, kuma kin tserar da shashashen yayanki wadda ya kasa kula da rayuwarki, shi ma rayuwar shi ta tsira. Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji abubuwan da zan faɗa miki." Kukan azaba kawai kike. Zubai da riƙon gashinta da ya mata ne yake mata ciwo. Haka kazalika raunin da ke jikinta ba su gama warkewa ba. Daɗi ya ci gaba da faɗi, "Idan kika ƙi yin abin da zan umarce ki da shi, to zan kashe ki yau ɗin nan, sannan na kashe Hamman naki. Ina mai tabbatar miki wannan sokon ya naki wadda bai da hankali, idan ya rasa ki ya rasa ɗansa, to baƙin cikin duniya za su taru su masa yawa. Bayan na gama azabtar da shi sannan na kashe shi." Wani irin rintsa idonta ta yi, hawaye yana bin ƙuncinta jin kalaman da yake faɗa mata. "Zan aurar da ke yau ɗin nan. Nan ma wanda dama shi sannan kin ji na rantse wallahi wallahi idan na ji maganan nan ta fita waje zan yi yadda na faɗa miki, in kashe ki, in kashe ɗan hammanki, na azabtar da hammanki. Don haka kar ki kuskura na ji bakinki a wani abin nan, ki kama bakinki ƙanin ƙafarki. Maganan fyaɗen da aka yi miki kuma ya zamo tarihi, kina ji na?" Ya ƙarishe maganarsa tare da zunguro kanta. Ɗora mata bindiga aka yi, James ya kifa mata wani gigitaccen mari kafin ya ce, "An sami," da ƙarfin gaske. Daɗa rintsa idanunta ta yi ta gyaɗa kanta da ƙyar saboda azaba. Barista ya ajiye mata bandir ɗin kuɗi 'yan 500-500 a gabanta ya ce, "Amarya, wannan ki yi amfani da shi wajen sayayya, na san amare ba a raba su da sayayya." Daga haka James ya sunce mata bakinta game da wurgi da ita zuwa tsakiyar ɗakin suka fice. Yaya Hadiza da take laɓe a bakin windo ta gama ganin komai. Dariya kawai ta yi a hankali gami da watsa wa Zubaida da take kwance kallo a ƙasa uwar harara kawai ta ƙarisa yadda su Daɗi suke. Murmushi suka sakar wa juna kafin Daɗi ya ce, "Kar ki damu, kamar yadda na faɗa miki aurenta yau da daddare a falo, ina fata yayantan ba zai zame mana matsala ba." Hadiza ta yi murmushi kafin ta ce, "Yo ai Alhaji, kar fa ka ji komai tunda kana da ni, wannan shashashen kuma ai ba mutum ba ne dan sai abin da na sa shi zai yi." Barista da Daɗi suka kalli juna suka yi murmushi. Barista ya sa hannu cikin jaka ya ciro rafan kuɗi 'yan 200 miƙa wa Hadiza. Yana miƙa wa Hadiza ta kama tsallen murna, baki har kunne ta sa hannu ta amshe. Barista ya kalle ta, "Je ki ji daɗin ki." Yarda Hadiza ta kasance mace mai son kuɗi babu wuya yanzun nan ka saye imaninta. Hadiza sai tsallen murna take ta nufi cikin gida ɗakin Zubaida wadda take yashi a ƙasa, tana nan a kwance kusan kuka take yi. Allah sarki marainiyar Allah. Hararen da ta watsa mata ne gami da zama gefen ta, ta ɗauki kuɗin nan ta miƙe ta maƙe a hammata tana canza fuska zuwa kalan damuwa sai ka rantse da Allah har ranta. Tallafo Zubaida ta ta rungume ta game da goge hawayen munafurcin da ta soma yi ta soma faɗi, "Ki haƙuri Zubaida, ki amince ki auri wadda ya aminta da aurenki. Ki sani taimaka miki zai yi, wallahi yanzu babu wadda zai aure ki, ko Umaru ma da yake kwakwar soyayyar ki, muddin ya ji abin da ya same ki ba auren ki zai yi ba. Kuma bari in faɗa miki, babban rufin asirin ki shine rufe wannan magana ɗin. Muddin kowa ya san abin da ya same ki to haka zai keta zancen nan ya ƙi auren ki, mutane za su kyamace ki, haka babu mai kallon ki da daraja bare kuma wata kima." Toshe kunnuwan da ta yi da ƙarfin gaske alamun ba ta son jin kalaman Hadiza. Wani uban tsaki kawai ta yi ta buga kafin ta tashi daga jikinta tana faɗi ta faɗi ƙasa. Idan ki ga dama ki yadda kike so, tun da ke ba a miki arziki abin arziki, ai akan ki aka fara fyaɗe ne, kuma duk wanda aka yi musu fyaɗe ai sun ci gaba da rayuwarsu. Idan kin ga dama ko kuma munafurci ne, in ma me ya rage naki dan ubanki, ni ba baiwar gidan ubanki ba ne. Daga haka ta kaɗe sawayenta ta yi ficewarta.
A ɗaya ɓangaren kuwa, Asma ce ta shigo tafkekin falon da sallama cikin riganta irin na lauyoyi, wato corporate, har da cire bel ɗin nan da takalminta. Kausar da take zaune a falo bata sani ba, da alama ta yi nisa a duniyar tunani. Ɗago kai Asma ta ta dube ta kafin ta ƙariso dab da ita ta dafa ta. A zabure Kausar ta kalle ta kafin ta yi mata murmushi. "A'a Anthony, yau kuma har kun taso daga school ɗin ne?" Asma da murmushi tana mai ajiye tafkekin littafinta a saman tafkekin tebur nan kafin ta ce, "Ai na faɗa miki law school ba kaman degree program ba ne, balle kuma mu ringa jimawa." Asma ta canza zancen tare da faɗin, "Eh, ai haka ne. Me ke damun ki ne kwana biyun nan? Naga bana ganin ki yadda saba ganin ki. Is anything something wrong?" Shiru Kausar ta yi gami da ƙurawa TV idanu tana faman aiki. Asma ta matso dab da ita gami da dafa kafaɗunta kafin ta ce, "Sister, I'm here for you. You can talk to me. Maybe I can help." Kallon ta Kausar ta yi cike da damuwa a fuskar ta kafin ta ce, "Cousin, ba zan fa ɓoye miki ba, akan Salim ne." Ta gyara zama kafin ta ce, "Me Salim ɗin yayi?" Kausar ta ɗauro sayar da idanunta wadda ɗabi'arta ne kafin ta ce, "A kwanakin nan yana acting tamkar wani mara gaskiya, gaba ɗaya tamkar ba shi ba. Na tsorata da shi, akwai abin da yake ɓoye mini. Ɗazu da ya zo ya tafi da sauri sauri, wai Daddy na kiran shi. Ni kam abin da nake tunani akwai wani abu ne, ban ga kuma zobe na engagement ɗinmu ba a hannunsa." Dariya Asma ta fashe da shi wadda ya sa ta cin birki. Wani mugun kallo ta watsa mata kafin ta ce, "Me abin dariya ana?" Asma ta ɗan tsagaita da dariyarta kafin ta ce, "Wallahi, wait, hold, wait, hold on Kausar. Abin da nake so ki gane, akan rashin ganin zoben nan a hannunsa kika shiga damuwa haka? Tabɗija. To ai mu musulmai ne, musulmai ba auren zobe muke ba. Bari ma ki ji in faɗa miki, na faɗa wa Mamsi a islamiyyar mu za mu shiga, domin wallahi tura wannan juya mana tunani suke." Harara Kausar ta watsa mata a lokacin da Asma ta bata dariya kafin ta ce, "Look at you, haba da Allah, sai miki aka yi ban sani ba ne? Well, I'm only used to it, nothing more. Na san musulmai ba su auren zobe. You don't have to ba na buƙatar ƙarin bayani. Ni fa a jikina ina ji akwai abin da ke faruwa ne kawai." Miƙewa ta yi da sauri ta ɗauki key ɗin da ki Asma game da jan mayafi kawai ta yafa. "Shikenan Asma." Baki sake bata sake kallon ta ba. "Ina kuma zaki?" Kausar tana gama sa takalminta kafin ta jiyo ta kalli Asma. "Zan je wani wuri ne. Kin san tunda aka sa rana Mumsi bata fita ba, ta so na fita, so that is why zan fita ne da motar ki, domin na san ba za ta gane na fita ba. So ki kasance ki wuce ɗakin ki and help me close my door kafin mutanen nan su fara neman yadda za a yi wani abu su kai mata rahoto." Asma ta kalle ta galala baki buɗe ta ce, "Ai ba su faɗa mata ba, za su faɗa mata ba. Ni ma zan faɗa mata ko su ba su yi ba. Please mana Anthony." Murmushi Asma ta ɗanyi kafin ta ce, "But you have to be fast. Sai kin dawo, Allah ya tsare." Suka rungume juna kafin Kausar ta fice da sauri. Amma Habibu kuwa a ɓangaren shi yayi shiru yana duban Hadiza. Harara ta sake galla masa kafin ta ce, "Me kake kallo na haka? Kamata ya kai godiya, ba wai ka tsaya kana kallo na haka ba." Tunda dai taimakon ta aka yi ta samu mijin aure. Cikin ɓacin rai da hawaye take tunanin zai kwashe wannan kanwar taka, sauran nan kawai na kan layi, sauran kan layi ne fa. Kallon Zubaida da take masa ne cikin yanayin na har lokacin bata dawo daidai ba kafin ya maida dubansa ga Hadiza. Murmushi ya kakalo ya ce, "Shikenan, haka ne Hadiza, mun gode miki, ba dan ke ba da yanzu muna can garinmu ana ta zagar min kanwata." Ya sake duban Zubaida kafin ya ce, "Ki haƙuri, ki haƙuri kanwata, tunda kin samu mai auren ki." Miƙewa ta tana cije leɓe tana kallon Hadiza, kana ta biyayanta da kallon tausayi kafin ta juyo ta dubi Hadiza. Muryar ta na rawa take faɗi, "Ba zan aure shi ba, ko waye ba zan aure sa ba, ba zan taɓa aure ba, ba zan ci gaba da wannan rayuwa ba. Da na auri wani ba Umar ba, to gwara na mutu kawai. Sannan a halin yanzu ba na jin zan aure shi." Ta ƙarisa tare da riƙe hannun Hammanta kafin ta ce, "Hamma, ka yafe mini." Ta shafa kan Kamalu da ke bacci bisa tabarma, ta soma tafiya da baya baya kafin ka ce mai ta fita a guje da window. Ciwon da take ji na azabar da take fama da su. A guje suka bi bayanta suna kiran sunanta har suka fito harabar gida. Hakan ya ja hankalin ilahirin mutan gida. Daidai lokacin da aka buɗe wa Kausar katon gate ɗin gidan nan ta shigo a guje, wadda ita kanta bata san dalilin ta na shigowa gidan a guje ba.
Ko da yake tunaninta da take yayi sa tunaninta ne ya nisa ya sa ta yi haka. Kowa da yake wajen rinsa idanunsa ya, domin ko daidai lokacin da ya ƙara Zubaida ta ƙariso wajen kenan, ji kake wani irin ki. Shigowarsa gidan kenan, inda ya jefa da abin da ke hannunsa ya nufe ta game da kwala mata kira, "Zubaida!" Daidai lokacin da Kausar ta danna wani uban birki babu shiri, Jalal kuma ya rungumo ta suka zube ƙasa. Juyi suke a ƙasa, ya tare ta ta ko ina yadda ba za ta ji ciwo ba, ya ki barinta. Salim da yake tsaye a wurin, ƙirjinsa sai bugu yake da ƙarfin gaske, ganin Kausar ne ta shigo a 30 zufa ya fara zubo masa. Buɗe idon da za ta yi kawai ta yi ido huɗu da shi, fuskan da ba za ta taɓa mantawa ba. Fuskan da shine mutum na farko da ya fara kai mata sura, ɗaya daga cikin fuskoki huɗun da ba za ta taɓa mantawa da su ba a tarihin rayuwarta, ɗaya daga cikin mutane huɗun da suka lalata mata rayuwa, farin fuskan da ya koma mata tamkar baƙin kumurci. Wani irin ƙara ta sa, domin gaba ɗaya abin da ya faru da ita ne ya shiga dawo mata a kunyanta. Tun da ta yi wannan ƙara ba ta ƙara motsi ba. Hankali a tashe fara jijjiga ta tare da kiran sunanta. Kausar hankalinta a tashe tana taya Jalal. Gaba ɗaya mutane suka ƙaraso, Hamma Habibu durƙusawa ya a wajen yana kuka. Hadiza ta baki ta yi da ko a jikinta, kuka take yi, in mata mutu menene, abin da ta fi so kenan, sai ka ce akan ta aka soma fyaɗe. Kausar ta ɗago tana duban matar da ke magana kafin ta ce, "You mean raping nata aka yi?" Daidai lokacin da Salim ya fito farfajiyar gidan kenan, dafe kansa ya furta, "Ya isa." Ya juya koma cikin gida. Momi ta saurin ƙarisowa ta riƙo Kausar tare da faɗin, "My daughter, ta so mu je ciki." Kausar ta kalle ta ta ce, "Momi, dole ne in sa mata ruwa kafin ta farka. Yana da kyau in san menene abin da take ciki. Dole ne da ciwo ga duk ya mace." Ido Momi ta wa Hadiza alamun su shige ciki. Kafin su ankara, Jalal ya shure ta yayi ciki da ita. Gaba ɗaya suka bi shi da kallo. Hadiza ta gama kallawa Hamma Habibu harara kafin su tashi. Haka suka wuce ciki cike da takaici da damuwa. Kafin ta juyo ta dubi Mami, wacce ita ma kallo ta bi su da shi, suna haɗa idanu Kausar ta sakar mata murmushi wadda iyakacin sa fatar baki. Momi ta rungumo kafaɗin Kausar kafin ta ce, "Mu ƙarisa, my daughter." Allah sarki, rayuwa kenan. Muna cikin littafin Zubaida, littafi na huɗu, babi na ƙarshe, shafin ƙarshe. Shiru Kausar ta yi tare da duban Momi, a hankali ta furta, "Jalal, so Jalal kenan yanzu Momi kina nufin Jalal shi ya raping na yarinyar nan?" Momi ta matso game da riƙe hannun Kausar cikin nata kafin ta ce, "My daughter, bar ma ki bar batun ɗan adam yanda kika ganshin nan. Mu ma ba mu yi zaton Jalal ɗin nan zai iya wannan abin ba. Anyway dai they getting married, at least dai yana da kyau su rufa ma kansu asiri tun da yanzu zai aure ta." Kallon ta kawai, kallon Momi take da mamaki kafin ta ce, "Momi, this is a very serious abu ne fa mai matuƙar muhimmanci. Menene zai sa ba za a kai maganan nan kotu ba? Let him face his crime. Bai kamata a ƙyale shi haka ba." Ƙirjin Momi ne ya ba da wani irin bugu da yayi tamkar wadda aka sauke mata guduma. Ƙaƙalo murmushi ta yi kafin ta ce, "Kausar, ki bar yarinyar nan. Ta ƙi magana, ta ƙi ma shigar da ƙara. Ta ce wai duk wanda ya dame ta da maganar shigar da ƙara za ta kashe kanta. Jalal ne yana dama abin da ya nemi yafiyarta, sannan ya amince zai aure ta. Kin ga kenan gwara a bar su su aure juna su samu chance na kasancewa tare." Jinjina kai ta yi tare da jin hujjojin Momi. On the other hand, sai ta tsinci kanta da rashin gamsuwa da labarin da Momi ta bata game da Zubaida. Haka kurum ta ji tana son ta san gaskiyar labarin. Tana son kasancewa da Zubaida domin akwai abin da take son ji daga gare ta. Bata sake ce Momi komai ba. Ta miƙe tana rangaɗa kirawa mai girki Janet, wanda ta zo ta yi sabis ɗin Kausar. Dafe kansa ya sake karo na biyu yana hango ƙofar falo. Ganin Momi ta fito ne ya ƙariso da sauri. Uwar harara ta watsa masa kafin ta ce, "Na gama nawa part ɗin. I made her believe Jalal was the one who raped the girl. Yanzu saura ya rage naku da kai da daɗin ka san yadda za a yi su bar gidan nan zuwa gobe. Kai kuma ka fara tunanin zama namiji for once and stop being so mama boy." Daga haka ta sa kai ta wuce. Lallai kam yau ake yin ta. Sauke ajiyar zuciya ya kafin ya murɗa murfin ƙofan, a hankali ya shiga ya hange ta. Daga gani tunani take, sauri ya saita kansa ya ƙarisa yana faɗin, "Baby, ke ce a gidanmu? Surprise!" Miƙewa ta yi suka fuskanci juna, fuska ba walwala ta ce, "Momi, na zo gaisarwa domin tuntuni dawarsu daga duku ba mu gaisa ba. Sannan kuma na zo na gaishe ta ne." Come on baby, so komai dai gashi na ai. Hararansa ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta ɗauki jakarta. Da sauri sa hannu ya riƙo jakar kafin ya ce, Me kika wani sauya fuska? Me ke damun ki ne, sweetheart? Kallon sa ta bishi da shi kafin ta ce, "Salim, duk yanda aka ga guda ɗaya, dole a gansu a ga sauran uku. Abinda nake nufi, duk yanda aka ga Jalal, dole kuna wurin, kai da Labib da Tarik, domin kuwa na san ba ku rabuwa. Salim, I perfectly well know you and your friends. Na san abin da za ku iya aikatawa da abin da kuke wa mata. No, tell me the truth, and when I say the truth, I mean only true. Da kai da abokananka, abin da kuka aikata, lallai kan akwai babbar matsala." Duka duka a nan zan tattara nawa ina wani gaba a cikin littafin Zubaida, littafi na huɗu. Sai a min uzuri, mu je zuwa na biyar ɗin wanda tare suke domin jin cikakken labarin shin ya lamarin zai kasance. To shi kenan, duka duka mu haɗu a littafi na gaban, tare suke kawai.